Madalla masu sauraro, barkamu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattauna da muke yi da wannan bawan Allah a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To wannan bawan Allah dai ya ci gaba da ba mu irin ƙalubalen da ya fuskanta musamman game da wannan itila'i da ya same shi. Kuma mun ji yadda bayan zama da ya yi a sel daban-daban a ƙarshe dai aka kai shi wato kotu. Wannan bawan Allah ya ci gaba da ba mu labarin yadda ake wato komai yake zama ake yin layi da kuma ƙa'idoji na wannan gida, musamman wajen wannan kwanciya wanda ya ce jera su ake fa kamar sadin, kuma ya ce baka isa ka tashi ka je wani waje ba. Mun ji yadda a ƙarshe muka zo gabar da ya ce sai ya ga wani bawan Allah wanda ya bashi jallabiya ya ce ya cire wannan kaya za a wanke masa shi kuma ya je ya wanka, wanda a nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 12. Yanzu za mu ɗora a shiri na 13. Da fatan kuma za a yi mana afuwa game da ɗan canjin murya da muke samu, wato muryan wannan bawan Allah wanda sanadiyar canjin muryarsa ne da ya buƙaci hakan ya zama nima muryar tawa tana canjawa. Da fatan za a yi mana afuwa, sai ku kasance da ni game da wannan tattauna a karo na 13 tare da ni Mu'az Musa Ibrahim.
To barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na 13.
Assalamu alaikum masu sauraro, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
To muna tsaka da tattaunawa da kai a game da wannan sabon gida da ka shigo, wanda kusan al'amari ne wanda ya zame maka sabo, duk da ka ce dai daga baya kamar an fara sabawa. Me aka ci gaba kuma ya aka ƙare?
To abin da ya ci gaba da faruwa shine wannan bawan Allah da ya bani wannan kaya na sa, ya karɓi kayana ya wanke, aka wanke mini. To muna nan muka ci gaba da zama a haka, ya bani kayana na mai da shi. To amma yakan ce ina buƙatar wannan jallabiya in zo in sa. Kuma ya ce min ina zuwa nan gurin da yake ina zama a nan. To sai na fahimci ana buɗewa ɗaki, wasu suna fita waje. Suna fita waje daga ƙarfe 10 Kuma in 12 ta yi su dawo.
Na safe.
To sai na ga ba kowa amma ake fitarwa wajen wannan ba.
Haka.
To in zai tafi zai ce min ina jin bacci in zo in kwanta a kan gadon shi.
A kan gadonsa.
Eh, shi ne sai in je in
Wato nan dai kusan babu wannan matsatsi kamar sadin. Tunda kowa da gadonsa.
Babu, babu. Gado ne dai kai dai naka ne kai kaɗai, ba wanda ya sai kwanta. To shi ne je in kwanta in yi bacci na, in ya dawo sai ya tashe ni. Sai in koma saboda in na fahimta ba a buƙatar yawan zama a wuri kamar irin da mutane a wurin, ban dai san me suke nufi da Haka, eh, kamar hakan dai, ba wai ba a so ana zama, amma dai irin kamar da babba da ƙarami na fahimta kamar ana saka ido sosai a wannan ɓangaren.
Kamar zama mutum biyu?
Saboda ban dai san me suke nufi ba a wannan time ɗin, amma a gaba na fahimta. To sai muka ci gaba da yin haka, aka zo ana ta raba abinci yau da gobe yau gobe, har na fahimci wane irin abinci ma ake raba a wannan gidan. Har na gane yau ranar kaza ce, yau ranar kaza ce. Ni ma har na soma sabawa. Haka haka yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, har na ɗan soma sabawa ni ma ina zuwa ɗan guraren mutane haka a gaisa, amma ba kowa ba fa.
Misali a ɗakin.
A dai ɗakin. Dan he ka garin he ka ji ma ana neman mutum. A ce wane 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 yana ina, sai ka ji ana yana lungun post ɗin wane. Sai a je wurin can sai a nemo shi a ce ka zo wane yana kiran ka. Sai ka yi tafiya tun da gurin da tsawonsa sosai ba laifi. To a haka wannan dai layin banɗakin yana ƙona min rai sosai saboda duk yanda ka kai da matsuwanka sai fa ka jira.
To sai haƙuri tunda wani abu ne sabon al'amari.
Ai an yi haƙurin kuma dole mata sa an yi. To abin da ya ɗan ɗaure mun kai da bai yi ba gaskiya, ya kamata a ce ko da abin da ya sha hukuma ne an tsawai an ƙirƙiri wani al'amari akan wannan lamarin saboda bai yi ba hakan ni in dai na fahimta a ɓangare na kenan.
Me kenan?
Banɗakin, yanayin yanda banɗakin yake.
Akwai irin kamar banɗaki da ake na masallaci haka, ai za ka gan shi kashi haka guda ɗaya, biyu, uku, huɗu haka. To su ma haka yake. To amma kuma ai na waje za ka ga an katange shi, akwai katanga a tsakani.
Haka.
In ka shiga kai ne dai a ciki kai kaɗai. To amma dai kun shiga akwai mutane amma dai baya.
Kowa dai yana cikin nashi.
Yawwa. To shi fa wannan da abu ɗaya yake. Kawai kowanne wannan yana ganin wannan. Wannan ma yana ganin wannan.
Wato babu sirri.
Babu sirri. Toilet ɗinsu yana da irin tudu sosai haka. Na sai ka irin matattakala kamar za ka fara hawa bene, ɗaya, biyu, sannan ka hau kan toilet. In ka hau za ka gan kamar a sama kake.
Haka.
To ƙasa kuma wurin da ake yin wanka. Tsakanin katangar banɗaki da toilet, a wannan tsakanin nan za ka samu mutane suna yin wanka. To sai na fahimci wannan toilet ɗin, gaban toilet ɗin ma wai sai mutum ya zo ya kama wanka. Kai nan kana yin toilet, nan kuma wani a gaban ka yana yin wanka. Ni sai na ga hakan bai yi tsari.
Wato dai kana ganin ina ma a ce za a samu gyara ta wannan ɓangaren.
Gaskiya inda za a samu a wanda wancan lokacin da na zauna kenan ana yin haka. To daga baya ina dai cikin gidan sai aka canza wannan tsarin. A maimakon wannan da yana toilet, wannan yana wanka, kuma kuna ta hira a junanku. Babu wanda damuwar wannan a yaya yake ma ko a yaya yake, haka za ku yi wannan rayuwa.
Ba shiru.
To sai na fahimci an ɗan canza, in dan wannan yana kan wannan toilet ɗin, to kai ba za ka zo santar gurinsa ba wannan wanka.
Ka ce za ka yi wanka.
In kuma kana wanka to wannan ba zai zo hau wannan toilet ɗin ba. To sai na ga a hakan dai an ɗan samu wani canji amma fa kaɗan ne fa.
An samu canji.
Tunda dai wanda yake kusa da kai ma ba nisa yayi ba, kana dai ganin shi a nan.
Haka.
Ido ko baka isa ka hana shi ba. Ko da ba kowa ne yake da kunya da zai irin wannan wata kara ko wani waye da waye ba.
Haka.
Amma fa mutane su sani akwai wani gaɓar da ake kaiwa da gaba ɗaya mutum yana iya canzawa a cikin wani yanayin da yake. Musamman in ya shiga wani irin hali da gashi nan dai sai a hankali. To yau da gobe tana zan tun ina jin nauyin ma in na shiga ban ɗakin ma abin da zan uzurin sai ya kasa zuwa. Saboda zan ga an zuba ido ana ta kallo na. Kuma kar ka manta wannan katangar banɗakin fa ba ta da tsawon da za ta kare ka da kana cikin banɗaki. Wanda yake tsaye a waje yana jiran ka fito kallon ka yake.
Yana kallon ka.
Duk abin da kake yana kallon ka. Kuma ba ka da 'yancin da za ka ce ma wai ya daina kallon ka.
To don me ma za ka
To ba dai daɗi na ji ba daɗi ba.
Har ka saba daga baya.
Har dai yau da gobe ta sa na saba. To shi ne ta kai ta kawo in dai zan yi, in na je na tadda layi to sai in jira in kama waccan toilet ɗin da take can cikin lungu. Tunda ƙofar shigan a nan take ƙarshe, to in kama na can lungu in ce shi zan shiga, eh.
Na ƙarshe.
To kaga bana da kusa da bakin ƙofa kenan. Can ɗin ya ɗan yi ɗan duhu haka zai ɗan sakaye ka. To daman kuma ruwan wankin ma toilet ɗin kofi ɗaya fa ake bayarwa.
Ake ba kowa?
Kowa kofi ɗaya. Tunda kai da ka je a matsayin sabo ba ka da bokiti, ba ka da gurin ajiye ruwa, sai ka je gurin da ake ba da ruwa. Ruwan ma ba ka da 'yancin da za ka je ka ɗauka da kanka, sai fa ka je ka tambaya ruwa kake so. Sannan za a ce ka ɗauko buta a zuba maka. In toilet za ka yi shine za a baka cikakken kofi ɗaya. In kuma fitsari ne za a ɗan yafa ma ɗan kaɗan. To na wanke toilet ai bai ishe ka ka wanke ba ma toilet ɗin, ballantana kuma ka yi flushing. To amma a haka in kuma aka ga wai toilet ya tsaya har yiwu a yi maka faɗa. Sai dai ka jefa da wani itace in ka wanke ka tabbatar da ka tunda an baka ba ƙara ma za a yi ba, sai dai ka cancanta da ruwan ka wanke a haka kuma wai ka yi flushing da sai dai ka ɗauko wani itace ka dinga zungurawa babu ruwa.
Wato dai ba isasshen ruwa.
Sai dai ka dinga zungura wannan toilet ɗin fa da wannan itacen kana zuba wannan sauran ruwan da ya rage.
Wato duka kaɗan ne daga cikin irin abubuwa da ka gani a wannan gida.
Ƙwarai kuwa, shi ma wannan abin da su samu a gyara a ba su wadataccen ruwa. To aka yi wannan ya riga da ya wuce, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, to har na zo na saba da mutanen da suke cikin ɗaki. Shi wannan da ya riƙe ni yake bani kaya in wanke da ruwan wanka, shi ashe yana kwaɗayin ‘yan uwana za su iya zuwa ko da yaushe wurina su duba ni, kuma ya san an zo ana tahowa da mutum da wani abu.
Shi ne hikimarsa dama na wancan.
Shi ne hikimarsa ta ya riƙe ni ya taimaka min da wannan abubuwan ba ya yi
Saboda ya san idan ka zo aka kawo maka kai ma za ka taimaka masa.
ne don Allah ba.
To, kai ka san haka dama to?
Ya yi ne daga baya na sani. Ya yi ne ashe in an kawo abin da aka kawo ni ina ga kamar na kirki ne. Zan fa ɗauki wannan kayan cancakar tunda ba ni da gurin ajiyewa.
Sai ka bashi ya ajiye maka.
Tunda gurin mu ai mutane ne da yawa. Kuma na ga akwai yauwa, a nan ɗin akwai jakankuna layi layi ga su nan aje kamar irin 'yan cirani.
Su kuma gurinsu kaman waje ne na musamman.
To kaga za ka ɗauki wannan kayan za ka kai shi a matsayin kamar na ayi da sirri. To shi kuma dabararsa ta a kai wannan abun, to fa a ciki zai nemi abin da yake so, na ɗauka ya ɗauka, na ci ya ci ya cinye. Kai baka sani ba, kana can a gurin da aka baka na kwanciya.
Shi ne dama hikimar.
To shi ne ashe hikimar, duk ban fahimta ba sai daga baya. An kawo min wadataccen kaya sosai.
Wa ya kawo maka?
Wannan ɗan uwan nawa da muka zo nan ce maka abokina ne nake kiransa da
Wanda kake ce mashi ɗan uwa a wannan unguwar da kake.
Shi ne ya ciko irin bahun bako ya kawo min da kayayyaki na shayi da biredi da abubuwa da ya san duk ina amfani, sabulun wanka na wanki da kuma kayan da zan sa. Na ɗauki wannan kaya na je na kai lungun post ɗin wannan bawan Allah na ajiye. Ya tashi ya gutsura min biredi a lokacin ƙarami, an ba da wannan wake da ake rabawa, sai na je na haɗa da wannan wake da biredi nake ci. To shi ashe shi wannan sauran biredi ya ɗauke ya zagaye je can wani lungun post ɗin shi da abokanansa sun zauna su haɗu suka cinye.
Suka ci.
Kar ka manta fa gutsura min ne alhalin kuma ba ne, shi ya gutsura min ma da kansa kamar ma nashi.
Shi ya gutsura maka.
Shi kenan wannan sauran kaya yau ya ɗau abun nan Milo, gobe ya ɗau madara, jibi ya ɗau, duk ban sani ba. Shi zara yake ɗaya bayan ɗaya sai da wannan abu.
Sai a lokacin ne kai daga baya bayan kila duk ya wawushe wannan abun ka fuskanci cewa.
Ba na duba, wani ya kira mu ya ce ya kamata kana duba kayanka, na ga irin abunka a wani ɗakin.
Ya ce.
Ya ce kamar ya ka ga irin abuna a wani ɗakin. To ni ma fa ƙara wayewa nake yau da gobe ta sa na ɗan soma sabawa tukunna.
Kai ma ka kile.
Ni na fahimci ai ba yana yi min don Allah ba ne, don wannan abun.
Da ka je ka duba ɗin.
Da muka cinye wannan kaya ya sai da na sayarwa, ya ci na cinyewa, sayarwa ake.
Har sayarwa yake.
Za a kai gurin da ake sayarwa. Ya ci na ci ya sai da na sayarwa. Kaya ya dai ƙare ban mori wani abin arziki a ciki ba. Na wanka ya je ki wanka, na wanki je ki ta yin wanki da abinsa. Ni na fahimci dai abin akwai zalunci a ciki. Sai wani da muke zama da shi a nan sai ya ban shawara. Ya ce in an kawo maka kaya ka nemi ƙusa kai ma ka buga a nan gurin. Na ce haka kwa za a yi. Sai na guje wa wannan bawan Allah. Na ce je nake je ga shi nake ja mai rai, shi kuma yana ta yawan kira, na ce ni kawai ya rabu da ni. To ya fahimci kamar irin an sa ido ana so a raba ni da shi ne. Ni ma na fara gane abubuwa.
Kai ma ka kile.
Eh to sai fara jin haushin hakan, sai kuma ya tsama ta so mu shiga tsakanina da shi. Yake jin haushi na yake gaggayan magana ma haka. To ni kuma sai na ga cewa to tunda dan abin duniya ka riƙe ni, ni ma yanzu zan ki ajiye abina. Ya ƴan uwana sun kawo min abu domin amfani da shi. Kai kuma ka bi ka cinye wani ka sayan ma. Kuma ba za ka ban abu na kirki ma in ci ba ma. Ni da kuma abina. Eh ma wai ka ɗauka ka bayar.
Eh, kan tawaye kenan.
To ai ko da ta waye an daina.
Sai ka koma ajiye abinka.
Kenan na koma ajiye abina da kaina. In ɗauko kayana da kaina cikin salon alin ɗaukan amfani da abina. Abina ya zo yana ɗan mun lasting.
Haka.
To a wannan lokacin Mu'azu abokanai yasa ake so ka zauna da kowa lafiya. Alhamdulillah na ga ribar wannan. Saboda abokanai sun ziyarce ni a adadin zaman da na yi a wannan gurin.
Ba za ka san iyakacinsu ba.
Na tuna ba zan manta kowa ba. Dan sai da list ɗin wajen mutum sama da 30 wanda suka ziyarce ni.
Rubuta kake?
Rubuta nake daga baya duk na zo na rubuta yin tuna sunan kowa na rubuta eh.
Irin waɗanda suka ziyarce ka.
Duk in an kirawo da za ka ga irin in abokinka ya zo ziyara duk da baka san waye ya zo ba sai ka je ka ga waye. To za a zo a kira a ɗaki a kirawo ka a ce wane wane daga bakin gate ɗin nan. In kana ma ƙarshen ɗaki to dole ka ɗaga murya fa ka amsa. Ni kuma ga ni ba ma abocin son irin ban ma saba ba da wani a kira ni ko kuma mutum yana nesa in kira shi, ban ma taɓa yin haka. To in na amsa irin haka sai ka ji irin shugaban ɗaki da sauran ma'aikatan suna daka min tsawa me yasa ba zan ɗaga murya in amsa dai sosai ba. To ai ni ina amsa yadda na iya kawai. Hakan dai duk mun ɗan sassamu matsala da su akan hakan.
Akan yanayin baka buɗe murya ka amsa.
Yanayin amsawa eh. Yace to ai ni a haka tun ma ina jin haushi na je na ma daina jin haushin su. To an kira ni sai a je a buɗe ɗaki in je wurin visiting in ga waye ya zo gurina. In na je maimakon ina son ga ƴan uwana sai in ga aboki ne. Da na kamfani da na je wancan tsohon kamfani duk wanda ya ji labari yana da zuwa.
Yana tahowa.
Yana zuwa kuma kowa zai zo ɗan mun da ɗan abin alheri haka. To na zama bani da irin matsalar sauran wasu abubuwa haka na rayuwa a wannan gurin.
Saboda wannan ziyara da ake kawo maka.
Ƙwarai kuwa. Da yanda duk wasu suka shiga irin ƙalubalen rashin abin wanki wanka abin ɗan tattaunawa, ni gaskiya Allah ya rufin asiri ban shiga wannan ƙalubalen ba. To a haka haka yau da gobe ta sa ashe mutane da yawa suna so In zauna tare da su, ni ban sani ba.
Saboda wannan ziyara da ake kawo maka.
Sai dai daga baya kawai wani ya ce min wane yana cewa wannan yana da kirki, yana da hankali, maganganu dai ga su nan barkatai, ni dai sai dai su riƙa zuwa kunne na ban
Kuma duk ko da su iyayenka ba a wannan gari suke ba ma.
Ba a wannan gari suke ba, don babu wanda ya taɓa zuwa he wannan ƙanan nawa da wannan mai cutar suke.
Kuma su sun zo wannan gidan ajiya da gyaran hali?
Sun zo su, suna ma zuwa lokaci lokaci.
Haka.
Suna zuwa kuma ana ci gaba da kai ni kotu.
Ana kai ka kotu.
Tun bayan wata ɗaya zuwa kwana 40 50 haka ana kai ni. To yau da gobe, yau da gobe ta sa har na fahimci yanda zuwa kotun yake da zuwa ina dai a je a dawo duk na fahimta. Sai na fahimci ni fa kawai kai ni ake a dawo da ni, babu wani abin da ake yi.
Kamar ya?
Wa'annan masu ƙara wata na 8 a gidan nan suka daina zuwa inda ma ake yin shari'a.
Suka daina zuwa.
Suka daina zuwa. Wata na 8.
Da farko suna zuwa.
Da suna zuwa. Gajiya suka yi, ba su da hujja, ba su da wani dalili, Allah ya barwa kansa sani, ban san akan me yasa suka daina zuwa ba. To ita kai ta kawo in an kai ni kotu ma ba ma a kai ni gaban a mai shari'a. Ina cikin wannan sel dai a zaune haka zan wuna a ciki. To hakan yana ƙona min rai saboda ina jin wahala sosai. Ina ƙwammace ni fa ƙwara ana bari na a cikin kurkuku. Saboda wahalar da nake sha a cikin wannan sel ɗin da wannan zaman motar wannan. Saboda akwai wahala sosai.
Kuma duk idan aka je sai dai a barka ba maganar a kai ka gaban mai shari'a.
Ba wani magana gaban mai shari'a, ba wanda yake kai ni, ba wanda yake Ba a ce mun kuma in an samu irin tangarɗa ta wajen matsalar saɓanin zuwan su sun manta lissafin, sai ka ga ranar da aka kai ni ba kuma ranar za su zo sai washe gari.
Kuma ba a zuwa a ce maka komai?
Ko kuma an gama shari'a, mai shari'a ta tashi su kuma sannan za su zo. Saboda yanayin abin hawa tun da kaga sai sun baro wani gari sun zo nan tukunna. To akan samu wannan matsatsalin.
Haka.
Ga shi wannan mai cutar sikila wani lokacin ciwon sa yana tashi. Su taho ma a mota ya dinga ta amai a yanda suka gaya min.
Subhanallah. To amma kuma ka ce kusan waɗannan su waɗanda suke ƙara, masu ƙara kenan, sun daina zuwa.
Sun daina zuwa. Dalilin da yasa na gane sun daina zuwa, ai in aka kai ni, in za a fito da ni daga sel a kai ni gaban mai shari'a, suna nan a tsaye a bakin ƙofa suna gani, kuma ina ganin su. Dan ni har ga Allah har abada ba zan manta da fuskokin bayan Allah nan ba, saboda irin ƙuncin da na shiga ciki. To ba na ganin su ne da daina maganin su. Haka ta kai ta kawo ma sai na samu labarin ai ba ma sa zuwa yanzu. Shi wani ma'aikaci wanda ake cewa ko prosecutor ko registrar ne, ban san wanne ne a ciki ba, sai ya ce shin ai ba ma sa zuwa yanzu. Na ce to ban san me yasa ba sa zuwa ba. To tun daga wannan rana farkon ni fa ba a ƙara kai ni gaban alƙali ba.
Tun daga wani ranar farko.
Kawai ana dai kawo ni sel a ajiye.
Tun daga wannan ranar farko da aka yi maka tambayoyi.
Ranar farko.
Ba a ƙara kai ka gaban alƙali ko
Ba a ƙara bari na in ce wani abu ba. Wata ran an kawo ni a kai ni gaban alƙaliya, wata ran in wuni a cikin sel a maida ni kurkuku.
Ba a sake barin ka, an kai ka dai gaban alƙali amma dai ba a sake barin ka kayi magana ba ne.
In wani zuwan an kawo ni an kai ni, wani zuwan ba a kai ni.
Eh to kaga an kai ka kenan.
Ba ni da wanda za a iya tsayawa da shi a yi magana da shi.
Tunda su complainer ba sa nan.
Ƙara Yawwa, kuma yan uwana ma an samu akasi ba su ƙaraso ba.
To su yan uwanka idan suka zo me za su yi maka?
Babu abin da za su yi.
Tun daga waɗanda su suke ƙara can.
Yawwa, ba sa zuwa, suka daina zuwa. To ban san dalilin da ya sa.
Kuma ba a daina a zo da kai ba.
Duk time in yayi aka sa date sai an kawo ni. To ƙarshe dai na ji wahalar ta yi wahala. Ina shan wahala sosai. Aka jera sawu biyu sai a kawo ni in wuni a sel ba a kai ni gaban mai shari'a ba. Nace wani wannan wani irin zuwa nake lokacin ni ma na riga da na saba da wurin. Na san yadda abubuwa suke. Sai to yayin wannan zuwan ba shi da wani amfani.
Ka gaya ma shi.
Gaya wa kowa ba. Ni dai da abokanan cikin gidan yari nake gaya wa haka. Wani ya ba da shawarar cewar to me za ka je ka yi? Ka je ka sha wahala kawai, kawai ka yi zaman ka. To wani na ɗau shawarar su, wani ban ɗauka ba dai haka na ga an yi zuwa uku ba a kai ni gaban mai shari'a ba. Ni kuwa na gaba na ce ba zan je ba.
Ka ce ba za ka ba.
Sai da na yi muka yi da su haka wajen su uku kenan. Ban je ba kuma ba a dai biyo ba a san me yasa ba a kai ni ba.
Akan zo a ce ka zo a tafin ka ce ba za ka ba.
Ana zuwa ba na amsawa ma.
In aka kira ɗin dama kira ake.
Eh, dama kira ake da safe mai kiran sunan 'yan kotu zai zo. Da littafi yana kiran sunan wane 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 wane. To an san dama kiran nan ne.
Sai kai shiru.
Sai in yi shiru ba zan amsa ba saboda zuwan ma bai da amfani ni a wuri na kenan. Saboda kawai baƙar wahala nake sha. Za ka je tun safe tun ƙarfe 8 An fito da kai daga ɗakin da kake, ba kuma za a dawo da kai ba sai ƙarfe 6.
Amma baka tunanin watakila wannan zuwan wata rana daga wannan zuwan kuma a ce an sallame ka?
Ta yaya za a sallame ni a nawa fahimta bayan ba a yi magana da ni ba, amma ɗauko fayil ɗin na balle a duba ba?
A'a, to amma ka manta adalcin mai shari'a kuma?
Haka ne, to amma ban san ta inda aka hakan zai faru saboda ban ga ta inda aka biyo hanyar da za a yi haka ɗin.
To a ƙarshe dai ka ce ka daina zuwa, daga baya ka ci gaba da zuwa?
Da ne wajen kifi uku ban je ni ba. Na huɗu dai na gaji da suka zo ƴan uwana a lokacin an ɗaukan mun loya.
To.
Ka gane? Yana ya zo ya same ni mun tattauna. To a gaskiyar lamari da ya zo tattaunawar ta yi mun daɗi.
To.
Na gaya mai duk abin da ya faru tun daga farko.
Ya ce ka gaya masa gaskiya.
Ƙwarai kuwa, kuma ya na yaba da hankalin loya ɗin nan saboda bai irin tsangwame ni ba ko kuma ya Ai ana yi, ina gani kuma mutane suna faɗa.
To ta yaya lauya zai tsangwame ka?
Wani lauyan in ya zo zai yi bincike wa wanda ya aka ɗauke shi mai aiki, za a ga baya mai magana cikin yadda zai fahimce shi ya mai bayani. Ina so mutane su sani duk wanda aka yi shi gurin nan matsawar ba halinsa ba ne, a cikin tsoro yake.
Haka.
Yana firgita da zaman ma gurin balle ya samu nutsuwar da zai yi wani bayani.
Wato akwai bambanci tsakanin wanda ya aikata laifi ya san ya aikata da wanda fa shi fa zaman tsautsayi ya kawo shi.
Ƙwarai kuwa, tunda baka da wata hujja da zaka iya ba da wani bayani na akan me yasa aka kawo ka gurin nan. Kai ana kawo ka ne ana tuhumar ka, kuma kai a ranka da zuciyarka ka san ba fa ka aikata komai ba.
Haka.
To duk gaba ɗaya tsoro da firgici ne zai shiga ranka, kamar ni dai yanda ya faru da ni. Dan ku duk tsawon adadin zaman da na a tsorace nake da wannan gurin, ban samu nutsuwar da ya kamata ba. To har aka gama rayuwa zuwa kotun nan, ni duk lokacin da aka je kotun nan a tsorace nake.
Haka.
Kawai hankali na bai kwanciya har ya zama ƙwara a dawo da ni nan kurkuku. Muka yi wannan sawu uku ban je ba, na huɗu bayan lauya ya zo ya tattauna da ni kuma na samu nutsuwa.
Kamar za ka kai wata nawa ko shekara nawa lokacin da lauyan ya zo?
Lokacin da lauya ya zo na yi kamar irin wata 9.
Wata 9.
Ƙwarai kuwa. Ya zo shi muka tattauna kuma na ji daɗin tattaunawa. Ya tafi ya ce min to insha Allahu ka daure a wannan karan ka je kotu. Na ce insha Allahu.
Ya ce maka. Kuma ka gaya mashi dalilin da ya sa baka zuwa kotu?
Na gaya masa kuma bai ce komai ba. Ya ce to ka daure a wannan karan an kira ka ka je, insha Allahu zan je ni. Haka kwa ta yi aka zo aka kirawo ni na shirya da safe aka zo aka kai ni kotu. To wannan an kai ni tunda ai an riga da an ɗauki loya. Kaga shi zai iya zuwa ya ƙorafi yana buƙatar a kawo ni gaban alƙali a yi shari'a. To daga wannan time ɗin ma na masa bayanin cewa mutanen nan yanzu ba sa zuwa. Ya yi bincike da kansa ya gane ba sa Kuma na gaya mai adadin time ɗin da ban gansu ba, kuma san ma haka aka gaya masa.
Ba sa zuwa.
Shi to kaga wannan ma wani abu ne kamar alamun nasara.
Ya ce maka.
Tunda inda suna da dalili me zai hana su su zo?
Haka.
Tunda su suka yi ƙara. To haka aka ci gaba da na je ni wannan lokacin. To aka ɗauko ni daga sel aka kawo ni gaban alƙaliya, ta yi min tambayoyi, me yasa ba ka zuwa kotu tsawon lokaci ba ka zo ba? Na sadda kaina na ce ya mai shari'a.
Kai ne kai magana.
Ni ne na yi magana.
A lokacin akwai shi lauyan.
An bani da ta tambaye ni. Me yasa ba ka son zuwa kotu? A me yasa ba a kawo ka kotu? Na ce in an kawo ni kotu an kawo ni wajen su uku, ba a kawo ni nan gaban ki ba, ina cikin sel. Kuma zaman cikin sel ɗin nan ina shan wahala. Ƙarshe in na koma kurkuku sai in wajen kwana 3 4 ban da lafiya. Kuma babu wani magani sahihi da za a baka a wannan gurin da za ka shaya maka wani maganin ciwon da yake damunka. Na mata dai bayanai a taƙaice kuma na sa Allah ya taimake ta fahimce ni, ba ta yi min wani tsawa ko kuma faɗa ba haka. Ta ce to shi kenan ya riga da ya wuce amman kake zuwa kotu.
Ta ce maka.
Ta ce mana ce insha Allahu zan na zuwa. Suka dai karatu suka duk bayanansa da za aka ɗauke ni aka maida ni. Loya ya zo ya sami ni asali ya karanta min abin da ya faru, ka yi haƙuri ka ƙara haƙuri. Yanzu za mu ci gaba da ƙoƙarin sama maka fili.
Ya ce maka.
To shi kenan hakan ma ya sa na ji daɗi. Shikenan aka maida ni kurkuku. Na je ina ta ɗoki ina ga 'yan uwa da ake zaune.
Ga abin da ya faru.
Ga abin da ya faru kuma an ɗauka mun da loya yana magana tunda dama sun sani tunda ya zo hannun ya sami ni. Da muka ci gaba da dai turzawa a haka lokaci na ja. Ana nan har azumi ya zo. Azumi ya zo sai aka zo aka ce ɗakin da muke zaune za a fasa ɗakinmu. Na ce kamar ya za a fasa ɗaki? To dama an bani ma labarin yadda abin yake kasancewa. Ku da kuke wannan ɗakin da sauran akwai yare haka su za a tattara su a haɗa su a guri ɗaya, duk yaren da suke cikin ɗaki na gidan gaba ɗaya za a ba su wannan ɗakin gaba ɗaya.
Wato kamar musulmai kenan?
Eh, to sai ka ce kamar waɗanda suke sallah da kuma waɗanda ba sa sallah ko?
To haka su za a haɗa su a guri ɗaya.
Tunda ai ko da mutum yare ne in yana sallah ɗakin ku ɗaya.
Warai, ɗakin mu ɗaya. To za ka zo aka haɗa su a nan, wannan ɗakin da muke ciki mai lamba haka shi aka ba su.
Mai lamba haka ɗin kamar yadda ka faɗa. Ina jin ka.
Mu kuma sai aka kai mu wani mai lamba haka. To aka kai mu nan aka rarraba mu kashi kashi dai haka. To wannan ma sai zama wani sabon abu. Saboda kamar mutum ne yana gidansa na zama, sai aka zo aka ce ya tashi daga wannan gidan, za a canza mai anguwa.
To.
Kaga ai bai san 'yan wancan anguwar ba.
Bai sani ba.
Zai je a matsayin sabon zuwa ne. Kaga ba zai sake ba kamar anguwarsa. To kamar haka sabon ɗaki aka ba mu.
Sabon al'amari.
Duk na ji ni wani iri kamar an kai ni wata duniyar
Duk 'yan ɗakin baka san su ba.
Mu ba mu fi 10 ba aka raba aka kai mu wannan ɗakin. Kawai yanayin ɗakin ne ba irin namu ba. Namu ya ɗan fi tsafta akan na wayannan. Wannan yana da saurin datti kuma yana da matsi, namu ya fi balas haka. To na je muka yi wata rayuwa a nan gurin, shi ma rana aka haɗa mu irin kwanciya da sauran wasu mutane. Ni kuma a duniya na tsanin jifa mutum a kusa da ni.